Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kulsum kashi na 5 na marubuciya Ummu Amir wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Wani irin matsiyacin kallo na watsa Maimu da ke taimu masifa. Wai akan me yasa ban jira mun tsaya mun tambayi masu gadin cewa yaushe mahaifiyar Khaldun za ta dawo ba. Raina matuƙar ɓaci na ce na fasa nufina ne sai me to. Da matuƙar mamaki Maimu ta kalle ta ce me? Kin fasa me? Na fasa manufata na ce ko akwai mai saka ni dole. Tawa baki ta ce ito ba mai saka ki dole amma kin yi losing ɗin mafarkin ki Kulsum har abada kenan. Cike da mamaki na kalle ta nace wani irin mafarki Maimu? Mutunci madara ne idan ya zube ba zai kwasu ba. Kamar yadda yake yayan sa Ayusha haka ni ma nake da yaya Naziru. Idan har wata mace ta zo gidanmu gaban mahaifiyata da irin wannan zancen ya za mu ji? Tabbas ba za mu ji daɗi ba ko da wasa take. Saboda haka na fasa aikata hakan. Sannan da yake ke ma kira ce shine kika tsaftace kanki gefe kika ce wai ni kika rako. Gaskiya kin bani mamaki Maimu. Na zaci duk abin da zai far mana za mu tare shi tare da ke. Amma ba komai duk da haka na gode. Har na wuce gaba sai kuma na dawo ina kallon ta kamar yadda ita ma take kallo na. Na ce sannan kuwa Maimu, rabon mutum duk inda yake idan Allah ya nufa zai same shi sai ki ga ya samu. Saboda haka ban cire rai ba zan je in yi ta gaya wa Allah shi zai mun maganin komai. Daga haka na wuce ban bata damar furta ko kalma ɗaya zuwa gare ni ba. Na tari mashin na haye abina zuwa gida. Mai mashin na jira ni ƙofar gidanmu take na ji 'ya'yan hanjina sun hautsina saboda ban san me zan shiga in tara a cikin gidan ba. Cikin sanda na shiga cikin gidan ina mai leƙa kowane lungu da saƙo na cikin gidan. Cike da murmushin nasara na shiga ganin ba kowa a tsakar gidan. Kicin na nufa na fara dubawa inda na bar komai haka na da na same shi. Ɗaki na wuce abina ina mai hamdala domin ba wanda kenan ya gane cewa bana gidan. Sai da na kwashe tsawon minti 30 sannan na fito bayan na ji motsi a tsakar gidan. Layin ƙarya na fara tamkar wadda ta shafa awa 5 tana sharar bacci. Sai da na shiga banɗaki na fito sannan na hau sauran aikace-aikacen da na bari ɗazu. In na dai haka tai banza da ni kamar bana gidan. Ni kuma da na san cewa fushi take hakan ya sa ban matsa mata ba. Haka na je ɗakin yaya Naziru na duba amma sai na ga ba jakarsa. Hakan ya tabbatar min da cewa ya koma Zaria da yamman nan. Hakan sai ya ƙara kwantar min da hankalina. Sai da na gama duk abin da nake yi, na shirin kwanciya ina chatting Khadija kam ta daɗe da yin bacci. Jiki duk ya gaji SS3 take suna shirye-shiryen rubuta WAEC. Ga ɗan banzan zuwan lesson ɗin da ya saka su a gaba. Shi yasa da ta dawo da gajiya take da nan da nan take bacci. Chatting ɗina da Maimuna duba message ɗin da ta rubuto min. Wani haƙuri da abin da ya faru ita ba haka take nufi ba. Tsaki na ja tare da fitowa daga wajen chatting ɗin nata ina mai ƙara jin haushinta game da abin da ta yi min. Instagram na shiga ina ta kallon abubuwan da Aisha take ɗorawa. Wato duk iskancinka, duk ƙaryarka, duk jiji da kanka, dole sai ka samu wanda ya wuce ka ta kowane fanni. Har gwanda masu kuɗi in sun yi suna da dalili, kai fa, kai ba kowa ba. Kai ba kowa ba amma ka ɗau iskanci ka yafa. Ba laifi duk inda suke ita ƙanwarsu Mira babu inda suke da shigar banza. Kowane hotonsu babu wanda ya wuce misali. A baya ce suke sawa, amma daga gani a baya ce mai maiƙo. Na shagala sosai da kallon su kawai ba zato ba tsammani na ji saukar bel a gadon bayana, wanda sai da na yi wurgi da wayata ba tare da na sani ba. Wata irin gigitacciyar ƙara na saki tare da miƙewa ba shiri. Sai dai ban gama miƙewa ba na sake jin wani bel ɗin a cinyata. Duk yanda na so na ƙwace na kasa ƙwatar kaina ya Naziru sai jibgata yake. Tamkar ya haɗu da riƙaƙƙen maƙiyinsa. Cikin ikon Allah na samu wani ƙarfi na tura shi ya gefe da gudu na ari na kare. Sai ɗakin Innani amma ina na makara domin Innani tuni ta garkame ɗakinta. Da gudu na juya zuwa ɗakin Inna ita ma ta rufe. Na baba ma haka. Hakan ya tabbatar min da cewa haɗin baki ne. Suna sane da dukan da ya Nazirin zai yi min.
Duk yadda nake tunanin muguntar Yaya Naziru ta wuce nan, mugu ne wanda babu ɗigon tausayi ko kaɗan a cikin zuciyarsa. Domin wannan daren sai da ya mini lilis sannan ya ƙyale ni. Na yi kuka, na yi kiran inna ni da inna da kuma baba tamkar raina zai fita. Ba wanda ya kula ni. Hatta Khadija da azaba ta azaba sai da na kira ta. Baiwar Allah haka take kuka tana roƙon Yaya Naziru akan ya ƙyale ni. Amma bai saurare ta ba, ƙarshe da ta shigo tsakaninmu don zalunci haka Yaya Naziru ya watsa mata bel a gadon baya wanda da gudu ita ma ta matsa gefe. Yanda na ga rana haka na ga dare, ko kaɗan ban samu na rintsa ba. Haka na kwana ina darza kuka tamkar wadda aka kashe ta. Tamkar wadda aka so kashe ta. Da ƙyar na rarrafa na yi alwala asuba domin duk jikina ciwo yake min. Gashi duk wani wuri ya fashe musamman bayana, ga wani irin mugun zazzaɓi da ya rufe ni lokaci ɗaya. Ina kan sallaya mama ta shigo, kar kallon ta ban yi ba sai ma ƙara kawar da fuskata gefe da na yi. Ina mai shashsheka kuka. Domin sai daren jiya na tabbatar cewa duk wanda yake gidan ba ƙaunata yake ba. Saukar muryarta na ji tana faɗin, na san cewa duka ba shine maganin shirya ba Kulsum. Amma gwanda ki ji a jikinki kamar yadda kike sani ɓacin rai. Ina miki addu'a Allah ya shiryar da ke ya baki namiji na gari. Insha Allah yanda na wahala da ke da gumina ina kare miki mutuncin ki har abada, na san Allah ba zai bar ni haka ba. Daga yau kada ki sake fita gidan nan ko nan da ƙofar gida, idan kuma kika sake fita Allah ya isa ban yafe miki ba. Kuma in gunduwa gunduwa Naziru zai yi da naman ki babu abin da ya shafe ni. Kuma ki tashi daga yanzu aikin gidan nan komai ya dawo hannunki domin kin ga Khadija jarabawa suke shirin yi. Wani sabon kuka na sake fashewa da shi ina faɗin, wallahi ni mama ba ni da lafiya, duk jikina ciwo yake. Zazzaɓi nake ji, dubi yadda jikina ya fashe. Kuka nake ina nuna mata duk inda ya ji min ciwo. Dan ko ina na jikina shatin bulala ne. Amma haka mama ta ce ba ruwanta, ta juya ta ficewarta tana cewa in ma mutuwa zan yi in mutu mana. Haka na sha kuka na, ƙarshe na je na duba magani paracetamol na sha sannan na sake dunƙulewa kan katifa. Ƙarfe 10 na safe baba ya shigo ɗakin mu yana kiran sunana amma ko dogon motsi ba na iya yi sanadiyyar zazzafan zazzaɓin da ya rufe ni. Matsowa ya yaye bargon da na lulluɓa ya taɓa jikina ya ji ya ɗau zafi sosai. Da taimakon shi na shirya muka je kemis aka bani magunguna. Na dawo gida shi kuma ya wuce kasuwa. A duk inda Kaldum yake a halin yanzu ba shi da wani tunanin da ya wuce ƙannensa guda biyu wato Ayusha da Mira. Zuciyarsa ba ta da wani sukuni, kullum cikin taraddadin a ina suke, me suke aikata, da wa suke abota a matsayin ƙawayensu. Ya san ƙannensu ko wasu waye, to amma yana jin tsoron zamanin nan me saurin juya mutum farat ɗaya. Shi yasa duk irin yadda yake kula da su yanzu sai abin ya ƙara ƙamari. Domin baya cikakken awa 3 bai kira su ba. Ko yanzu a mota yake ya fito daga bakin kasuwa. Wurin wani abokinsa ya nufi sto ɗinsa na shinkafa. Bayan ya fakin ya ciro wayarsa ya kira Ayusha. Sai da ta katse ya sake kira sannan ta daga cikin nutsuwa. Ta yi sallama tana faɗin, yayan mu. Amsa mata shi ma yana faɗin, Ayusha kuna lafiya? Murmushi mai sauti ta yi wanda har yana jiyo shi ta ce, yayan mu ko ɗazu fa ba a daɗe ba ka kira. Ayusha sai aka ce dan na kira ɗazu kada in sake kira kuma? A'a yayan mu ka yi haƙuri, tambaya ce. Ok, to yanzu a ina kike, da wa kike tare? Yayan mu ina harami fa. Ina zan kasance yanzu? Kuma ina tare da Mira da kuma Aya. A hankali ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, ya kuka yi da barista Kabir? Ina nufin zancen auren ku, ina fata sun shirya. Yanzu kam dariya ta tana girgiza kai sannan ta ce, yayan mu sun sani yau saura sati 3 da kuma wasu 'yan kwanaki ko? Haka ne, Allah ya nuna mana. Duk abin da kuke so don Allah ku zaɓa, kin ji Ayusha? Ki zaɓa wa Mira, ki zaɓa wa kanki. Kin san halinta. Muryar Mira ya tsinta tana faɗin, to yayan mu ina fa jin ka. Anti Ayusha ce ta fi ni sanin abun ƙwarai kenan lalle ma. Murmushi ya ce, Ayusha ba ta waya. Karɓar wayar ta tana dariya ta ce, ya haƙuri yayan mu wasa nake.
Mira, kin kai ƙarshe da zaɓin ki kuwa? Zaro ido ta har tana sarkiya domin jarkar ruwa ce a hannunta tana cikin shaye magana sai tari ya sarƙe ta. Haba yaya mu wurin ibadan ne zan tsaya kula wani saurayi? Ka yi haƙuri sai na dawo mana tukunna. To shikenan, Allah ya nuna mana. Ku dawo lafiya ɗin. Ina Sa'ad? Tun ɗazu muka rabu da shi, ya ce sai dare idan ya zo. Oke, to ba Ayusha wayar. Karɓa waya Ayusha ta ce ina ji yayan mu. Ki kula da Hajiya da Mira sosai, kin ji ko? Ki yi addu'a Allah ya haɗa hankalinki da ke da mijinki. Kai ma yayan mu muna nan muna yi maka addu'a Allah ya baka mata ta gari mai albarka. Aya ma har da wannan a cikin addu'a ta ba dare ba rana. Cikin jin daɗin maganar ta ce na gode Ayusha, ina Hajiya? Wai ga ce tana kallon ina za ta ga mahaifiyar ta amma ba ta hango ta ba. Ba ta kusa yayan mu. To shikenan, ki gaishe ta. Daga haka suka tsinke wayar. Ni kuwa sai da na kwashe tsawon sati 3 cir kamar yadda aka gindaya min sharaɗi ko ƙofar gida ban leƙa ba. Duk wata wahala gidan nan a kaina take yankewa. Ga wayata wadda sai da na sha wahala sannan na samu wayar. Amma sanadiyar dukan da yaya Naziru ya mun na yadda ita hakan ya sa ta ci sikirin. Ba ta nuna komai sai haske. Mama na sana ta ƙyale da duniyar da nake ciki. Da da ne da tuna an canja min wata ko an canja min sikirin ɗin. Abu 10 da 20 ya game mini. Kowa ya hana ni ɗaukar wayarsa hatta inna ni mai raka ni kashi ita ma haka. Dama Khadija ba ta da waya, ba ta damu da ita ba. Sai na yi da gaske cikin dabara. Sai na yi da gaske cikin dabara nake satar wayar innani in saka layi na. Text ne nake gani sai kuma in kira wanda nake son kira. Idan na gama in mayar mata. Ina ganin messages ɗin Memu na ban haƙuri amma bana kula ta. So biyu tana zuwa ina ji ana ce mata bana nan. Ban kuma damu ba domin ita ma ɗin ba ƙaunata take ba, shi yasa na fita harkar ta. Na kuma ɗaukar wa kaina alƙawarin ba zan sake aikata abin da ba a so ba. Kuma duk ƙawayena na yanke hulɗa da su insha Allah. Ina zaune ina ɗan rage gajiya bayan na gama markaɗen waken awara da aka kawo na ji muryar mama a kaina. Yanzu Kulsum haka yayi miki? Duk wanda ya zo sai ki ce ba kya son sa, kina da wanda kike so? Baki na zumburo na ce ni dai gaskiya mama duk bana son su, babu wanda ya mini. Duka ta kai baki na wanda sai da ta ɗan same ni kaɗan duk da na goce. Tana faɗin dan ubanki ki har wata zinariya ce da kike ganin kin fi ƙarfin kowa. In duk ba kya son sauran to shi Idris me laifinsa? Zabura ne na miƙe tsaye tunar hawaye sun ciko a idona ina faɗin mama wani Idrisan kuma kike faɗa? Daga sunan ma ai an samu matsala. Wallahi ni bana son shi, bana ƙaunar shi. Kuma dan Allah mama ki daina mazancen shi kada yaya Naziru da Baba Sawu su zauna a kai. Butar da ke hannunta ta rabka mini a gadon baya wanda ya sa ni rugawa na faɗa ɗaki ba shiri ina riska kuka. Ina faɗin to wallahi ni a daina min zancen wani Idrisa a cikin gidan nan. Dan ni wallahi ko sunansa na ji wani irin bakin ciki ne ke zuwa yana danne min ƙahon zuciya. To Idrisa kaf dangi na da na ubanki babu wanda ya waye wasa da iliminsa domin digiri gare shi ga ilimin addini. Sannan ya yi gininsa na zamani ya gama domin yana da zafin nema. Sannan kuma ga mu maƙota musamman ga mu maƙota mun san waye shi, mun san iyayensa, sun san wace ce ke. Ƙara fashewa da kuka ne ina faɗin wallahi ko mutuwa zan ba zan aure shi ba sai dai ku aura masa Khadija. Amma ni dai ba ni ba domin bana son sa wallahi. Mugu azzalumi mai baƙar fuska yana can hankalinsa kwance, ni kuma ina nan ya haɗa ni da iyayena. Ni dai Allah ya isa wallahi ban yafe ba. Ina jin tawawar mama ne sauri na je na rufe ƙofa na saka sakata domin idan har ta ritsa ni babu abin da zai hana ta lakaɗa min na jaki. To masu sauraron mu, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.